Haka ne? Na tambaya na 89: hal ittafaqat da'awatu rusul fi ma ya'muruna bihi wa yanhauna an? Shin da'awar annabawa cikin abin da suke umarni da abin da suke hani duka ɗaya ne, sun yi ittifaqi? Na fata mun gani. Shin abin da da'awar Musa ya kunsa haka na Isa, haka na Annabi Muhammadu? Misali, malam ya ce ittafaqat da'awatuhum fi min awwalihim ila akhirihim ala asli ibadati wa asasiha. Yace da'awarsu tun daga farkonsu har ƙarkensu, da'awarsu gaba ɗaya ya haɗu akan asalin ibada da tushen ibada, shine na bautar Allah. Dukkaninsu sun yi ittifaqi, babu wanda ya saba. Wa huwa tauhid, shine tauhidi, bi an yunfarida Allah ta'ala, a ɗayanta Allah ta'ala, bi jami'i anwa'il ibada, da dukkan nau'ukan bauta, i'tiqadan, abin da ya shafi aikin zuci, a ƙulla a ƙudurta a zuciya, wa ƙaulan, a faɗa da harshe, wa amalan, a aikata daga babba. Na fata mun gani. Wa yukfar bi kulli ma yu'badu min dunillah, kuma a kafirce ma duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Duk annabawa sun ittifaki akan haka. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa amma al-furud al-muta'abbadu biha, amma farallai wanda ake bautan Allah da shi ko ta hanyar shi, faqad yufrad ala ha'ula'i min as-salati was-sawmi wa nahwiha ma lam yufrad ala al-akharin. Dangane da abin da ya shafi ɗora bauta, ɗora nauyin bautan Allah, a ce ai sallah ko ai zakka, akan farlanta mu waɗannan a ce su yi sallah ko azumi, ko a daidai lokacin da wancan al'umman ita ko ba za a farlanta mata. Kun gane? Idan ka ɗauki ibadar sallah, kafin mu banu Isra'ila an ce su sallah. Abin da ke ƙara tabbatar mana da haka, kissan Isra'il manzan Allah sallallahu. Bayan manzan Allah ya karɓo sallah guda nawa aka bashi? Guda 50. Ko ba haka ba ne? Da ya dawo ya game da Annabi Musa a ina? Sama ta nawa? Sama ta shida. Annabi Musa ya tambaye shi, mai Ubangijinka ya baka? Sai ya bani salloli guda 50. Shi salloli 50 nice ya ce na yi ta fama, laƙad alashtu bani Isra'ila, ne ta fama da banu Isra'ila, sallah biyu aka sa musu su yi a rana, sallah biyu aka ɗaura masu, ba su iya yi ba. Sai kai al'ummar ka 50, farje ila rabbika fas'alhu takhfifa, ko ma jan Ubangiji ka roƙe shi ya sauƙaƙa maka. Ashahid ana kaga banu Isra'ila sun yi sallah, ko ba ga an fallanta masa sallah, amma irin ta yanayin ta adadin nan. Saboda kaga a wajen bautar matakin farko i'tiqadin abinda Allah ya aiko Annabi Muhammad da shi, shi ya aiko Annabi Isa da Isa da shi, ko ba gode? Amma wajen ibada ana samun bamban. An ɗaura mana sallah biyar a rana, ko ba gode ba? Su ko banu Isra'ila an ɗaura musu biyu. Mun fahimci maganar? To shine nan mala yake gaya mana, wasu an fara fallanta musu wasu ayyuka na wasu ibada, wasu kuma ba a fallanta musu. Wa yuharrimu ala ha'ula'i ma yuhillu lil akhirin, akan halasta mu waɗannan abin da aka haramta mu waɗancan, ko ba ga? Idan ka ɗauka har ila yau banu Isra'ilan can, idan suka aikata laifi, musamman laifin da ya zama ruwan dare gama duniya, ko mafi yawancinsu suka yi saɓon Allah, to tubansu Sai Allah ta'ala ce to tunda kuna son ku tuba, sai Allah ta'ala sai ya saukar da duhu. Kana jin wannan? Idan aka saukar da duhu sai a ce kowa ɗauki kan sakari, tafi ta kan kowa. Duk wanda ka ci karo da shi ka sara, shi ma sare ka. Allah ba mai rabo sa. Haka ake yi. Idan ana cikin wannan sare-saren, in Allah ya ga dacewar cancantan ya isa haka nan, sai ya kawo haske. Wanda suka mutu a wannan saran an yafe musu, sun yi shahada. Wanda suka yi saura an gafarta musu. Musa ya ce ya ayyuhan nasu tubu, ya ka ce a tuba kawai. Idan najasa ya ɗilli a riganka da sai dai a yanke wurin. Mu ko ba ai me a wanke, saboda gata ma najasan ba sai ka wanke ba, sai ka yi yawa ba. In a jikinka ne sai ka sa dutse ka gurje ka gurje, in yi jini an samu tsarki. A dama wa yadaw anhum israhum wal aglal alladhi kanat alayhim. Sai Allah ta'ala da ya aiko Annabi Muhammadu ce komi, sai aka ce kowane irin najasa, komin kaurin shi, komin wahalar shi, komin nacin shi, maganin shi ruwa. In ma ka wanke ya ƙi fita, kala ba najasa ba ne. Kala an yi kashi a farar riga fari tar ɗan Madina ɗin sai kasu yana da wuyan sha'ani. Musamman kashin miyan manja ko ɗaya ka sai yana da nasu ya riƙe nan. Ka san ba da garaje yake fita ba, za ka wanke shi zai fita, amma kalan yana nan. Haka ne, wannan kalan la ba zai cutar da kai ba. To a shahid dai abin da mala yake nufi, Allah yana halasta ma al'umman wani annabi abin da ya ga dama a daidai lokacin da abin da aka halasta ma wancan waɗannan an haramta masu. To Yahudu ba haramta musu cin ɓargo ba, kitse ko ba gure ba, hawaya makhtalata bi azmin, duk ba an haramta musu ba. Amma mu ba ai maka farfesun kayan ciki ma, ko ba gure ba. Allah ya mana gudu. Shi ne nan mala yake gaya mana, Allah ta'ala yana halasta ma wasu al'ummar abin da ya haramta ma waɗancan. Duka kun san dalili, imtihanan min Allah, jarrabawa daga Allah. Ya gwaji Allah ya haka ne don ya gwada mu, ya ga wane ne zai bi manzo da gaske, wane ne kuma zai koma kan daga shi da kafirci. Allah ta'ala ya ce wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan, ko kuma Allah ta'ala ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala na Hud. Amma dai wannan ma shi zai shiga. Allah ta'ala alladhi khalaqal mauta wal hayata, ko Allah ta'ala shine wanda ya halicci mutuwa, al maut, sai ya gabatar da ita saboda ita ce ba cika so ba. Ni na taɓa ganin mai bakin jinin mutuwa ko a rayuwa? Ai jama'a.
Na dama malam ba abin so ba ne.
Kai ka taɓa ganin halitta mai bakin jini irin mutuwa?
Me yake daɗi malam.
Da wanda ya kamata, da wanda ya cancance ta, da wanda ma bai cancance ta ba, a babin ya kamata sai ka baya son ta.
Da mai ciwo da mara ciwo.
Mai ciwo baya so, mai lafiya ba. To idan mai ciwo bai so ta ba, ai min babu aula a ce mara lafiya, a min babu aula a ce ko idan tsoho bai so mutuwa ba, me kake zato ga yaro?
Ya guje ta. Yawwa.
Ballantana ma tsofaffi za ga su suna gab da rama, amma lokacin suka fi son rayuwa.
Allah.
Allah ji kan wani dattijo ya rasu kamar baran can ba mai gida yana nan masallacin Malam Imam Malam Muhammad Ali. Ka tuna ko shagali? Ya ce yadda za ka gane, ya ce Yace yadda ya firgita da rayuwa, ya firgita, ya ce wata rana sun tafi anguwa, sun tafi ƙauye da kakan shi. Da aka ce ƙauyen nan akwai mayu. To shi kuma ƙa'ida da ka shiga garin, a ƙofar garin, to za a baka magani. Saboda in ba a yi sa'a ba, baka karɓi maganin nan ka sha ko ka shafa ba, to za a iya cinye ka kafin ka kai inda kake so ka kai. Saboda haka sai da suka je da kakan shi ba, ya ce sai da suka shiga cikin gari, kun karɓi magani? Maganin mene? Maganin mayu. Ce la haɗe ba mu karɓa ba, mu karɓa ba. Ya ce kakan, aka ce to gashi, ya ce kakan sai ya bangaje shi. Ya ce sai gashi kakan da shi ya bangaje shi, yana ƙoƙarin sha da shafawa. Ya ce ni ko oho. Kaga inda so samu ne, ai sai ya fara bashi ko?
Ƙwarai da gaske, abin da ya dace kenan.
So da yake mutuwa ba a mata tawalu ita. Ko nan za ta zo, ina gaya maka, duk marasu kafan nan za ka yi mamaki.
Ƙwarai.
Allah, za ka yi mamaki, kar ka mamakin ta da ke riga ka fita.
Yau. Wai yaron bai san daɗin rayuwa ba ne.
Allah sa mu cika da imani. Saboda haka Allah ta'ala ya halicci mutuwa da rayuwa, ya gabatar da mutuwa don ita kowa ke ki. Sannan sai jinkirta faɗin duniyar, rayuwar da kuma ita kowa ke so. Me ya hikimar ƙaddara wannan? Liyabluwakum, dan ya gwada ya jarraba. Wani albarkacin mutuwa sai ya la'asar, sai ya saduda. Ya ga wannan ma don mutuwa bai zama mishi wa'azi ba, to bai zama mishi wa'azi. Yanzu tsararrakin ka nawa kuka rage?
Gaskiya ne. Allah mu sa na'am.
Ko ba ka ba ne?
Ƙwarai.
Ba wai ma ina yin magana da tsofaffin ba haka, a kai ma a karan kanka mutum nawa ka san su wanda abokanan wasan ka ne, kun yi hidima a anguwa, wani ma tun kana mafarki yanzu ka fara manta kamar shi.
Ƙwarai. Balantana kuma da
Wani haka sai sa sai ya koma ga Allah. Allah ta'ala ya sanya mutuwa da rayuwa liyabluwakum, dan ya gwada ku ya ga ayyukum, wannan ku ne ahsanu amala, ya fi kyautata aiki. Allah ka sanya mu zama masu kyautata aiki.
Amin.
Shahid, wato wannan dan yana nuna mana wato wajabcin imani da manzanni, kuma yana nuna mana manzannin nan sun ittifaki akan asali guda, bautan Allah da kafice ma duk wani bautan, duk wani wanda ake bauta ba Allah ba. Amma shari'o'insu na bambanta. A lokacin da Allah ta'ala ya halasta mu wannan al'ummar kaza, yana iya haramta mu wannan al'ummar kaza.
Gaskiya ne.
Hikimar halastawa waɗancan da haramta mu waɗannan shine don ya jarraba. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah.